Idan da wasu suke da wannan Alƙur'ani, kai ba Alƙur'ani ba, aya ɗaya a cikinsa, wani ba Yahuda ya ce Umar ɗan Khattabi, da mu wannan ayar Allah ya sauke mawa, da ranar da ayar ta sauka sai mun maida ta ranar Idi. Aya guda, amma mu ga Alƙur'anin a hannunmu, duk abin da zai sa a karanta Ƙur'ani an soke shi cikin hikima. To kaji, cikin hikima, wanda ya ƙoƙari cikinmu ya maida Alƙur'ani littafin neman abinci. Mai ƙoƙari kenan fa, ya koya Alƙur'ani don ya riƙa zuwa gasar karatu. Yau a bashi rediyo, gobe a bashi agogo, jibi a bashi talabishin, an yi ƙoƙari a bashi kujerar Makka. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah bai sauke Ƙur'ani don wannan aikin ba. Ƙoƙari ne a ƙarfafi yara su karatu, ba matsala, amma wasila ce ba gaya ba, ba shine manufar ba. Manufar Ƙur'ani shine ya shigo aurenmu, ya shiga kasuwarmu, ya shiga halayenmu, ya shiga 'ya'yanmu, ya shiga matanmu, ya shiga jikinmu. In Alƙur'ani ya shige mu, duk waɗanda muka yi mu'amala da su sai sun gane daban muke. Ba wai musulunci ya kai 100% ba lokacin da aka yi Jaiz Bank da sauran bankunan da ake cewa wai na musulunci ne, amma ɗan sunan aka kara da ɗan wasu abubuwa kaɗan na musulunci, ba da yawa ba. Amma yau Inyamuri ya gano cewa wannan da ke da ɗan alaƙa da musulunci ya fi nashi, don haka yau ba wanda ya kai Inyamurai buɗe account a Jaiz da karɓar bashi suna amfana. Ba wai da yana son musuluncin ba, a'a, kuɗin musulman da yana buƙata, amma musuluncin bai so. Ku da kuke da abin da duniya ba ta iya kafaɗa da kafaɗa da ku inda ba ta riko da irin shi ba. Shi ne Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani so ake musan shi. Ya zo da maganar kasuwanci, ya zo da zakka. In ka ji ana poverty alleviation program na gaskiya, yana Ƙur'ani. Duk wani ɗan siyasa da ya ce maka zai kawo da fatara, wallahi dai ƙara muku fatara, saboda hanyar da zai biyo ba mai ɓullewa ce. Ko da yana da zuciyar haka ɗin, tsarin ba zai ba shi dama ya iya kawo da fatara ba, bai iyawa. Amma tsarin da Allah ya yi na zakka, kuma ya jera waɗanda za a ba zakkan da yadda za a yi zakkan, idan aka bi tsarin Allah fatara za ta kauce. Shi yasa zamanin Umar ɗan Abdulaziz, Allah ya ji kansa da rahama, ba tenuwa ɗaya yayi ba, shekara 2 kawai yayi yana khalifa, aka nemi wanda za a ba zakka aka rasa. Idan ka tashi a masallaci ka ce ga zakka na fitar, wanda yake da buƙata ya same ni gida ya karɓi zakkan nan ko ya zo ya karɓa, sai wani ya ɗaga hannu ya ce in ka samu mai so akwai ta gidana ya zo ya haɗa da ita. Yanzu ka ce za ka ba da zakka ka gani ko da 1000 ɗaya ce, sai wani ya karya wani saboda bala'in fatara. Don haka Allah shi ya san bayi, ya san wannan duniya, sai ce ala ya alamu man khalaqa. Ashe wanda ya halicci bayi ba shi ya san tsarin da ya dace tafiyar da bayin ba. Duk wanda ya kawo tsarinsa, in dai ba wancan na Allah ɗin ba na Ƙur'ani, hanya ce close, za a yi ta tafiya, amma can ƙarshe za a gane ba ta bullewa, sai a dawo baya. Allah ka ba mu iko mu gyara. Abin da muke cewa shine huɗubar tana baka saƙo ne akan mu koma ma Ƙur'ani a lokacin da za mu yi kasuwanci, mu koma ma Ƙur'ani a auratayya, mu koma Ƙur'ani ya nuna mana amana, mu koma Ƙur'ani ya nuna mana tausayi, mu koma Ƙur'ani ya nuna mana mu'amala. Idan muka riƙe Alƙur'ani ta kowane ɓangare, to babu wanda zai iya zuwa ya keta mu. Amma a yanzu kam malam an keta mutuncinmu. A yanzu kam a duniyar nan an keta mutuncinmu. Wannan abin da ake na kashe mutane, wato yana damuna ba dare ba rana, yana damuna. Kuma karkace a Katsina ake yi ko a Zamfara, har Abuja ba wani tsaro, duk ƙarya ce. 12 dare kai ta yawo. A satin can na dawo taro ƙarfe 3 dare, 2:30 zuwa 3, ba kowa. 'Yan sandan da suke damun ka zuwa 9 dare ne 10 duk sun gudu. Ba tsaron da ake magana ba shi. Tsakanin Maitama da wajenmu bai kai kilomita 2 ba zuwa 3, aka tsallako aka ɗauke mutum, aka ce ba da miliyan 50. Ina tsaron yake? Miliyan 50. Shekar ka ɗauka a nan ne, a'a, ɗauke-ɗauken ko ina ana yi. Yau da zan faɗo wata magana ta ɓata a gwamnati rai, an jima za ga an kamo ni. Amma Bello Turji yana live a TikTok, yana live a Facebook, amma duk ba san inda yake ba. Kai, wannan abu da ban mamaki yake. Ni ne ka san inda nake, dan na ce a kula da haƙƙin jama'a, dan na ce a tausaya bayan Allah, dan na ce a tsara amana, Dan na karanta Qur'ani na faɗi saƙonsa, zaka ce a nemo ne? Ba sai ka nemo ne ba, ina na fili. Amma mu sani abin da ya ci wani ba zai bar wani ba, ko ba haka ba? Tun abin yana cin talaka sai ya dawo kanka. Muna da cikakken history, ba littafin da ya ba da tarihin da ba shi irin Qur'ani, babu shi. Babu littafin da ya ba da history na gaske kuma labari mai daɗi, labari mai daidai, mai adalci irin Qur'ani. Duk abin da kake nema yana nan cikin Qur'ani. Shin wai me yasa al'ummar nan ta ga ya dace ta yi nisa da Qur'ani? Yau fa ko Qur'ani kake karantarwa, to dai ka shiga cikin yan maula, ko ba ka ba? Cewa da ai anakallahu ne malamin Qur'ani. A irin al'ummar da Qur'anin bai da daraja ne, anakallahu bai da daraja. Amma anakallahu babba ne, tunda annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku gaba ɗaya, wanda ya koyi Qur'ani ya koyar da shi. Annabi ya ce ya fi ku, tunda ko annabi ya ce ya fi mu, to ya fi mu. Ka iya fin shi kuɗi, ka iya fin shi matsayi, amma a wurin Allah yana gaba da kai. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Me yasa? Saboda saƙon Ubangiji yana tare da shi, yana tare da shi. Don haka yan uwa, mu mai da hankali kan alqur'ani. Mun yi nisa da alqur'ani, nisa matuƙar nisa. Hakikatan abubuwan da muke yi da alqur'ani ba abin da aka samu ba ne. Wani ma ya ga dama ya je a ta rubuta masa qur'ani ana wankewa yana sha. Shi gani yake in yana sha shikenan. A'a, wa ya ce ka sha? Wannan bakin gawayi kake sha tukun kai. Maganar da ake, ina Allah ya hana ka ka bari, ina ya ce ka yi ka yi. Amma shaye-shayen rubutu ba inda zai kai ka. Duniya ta ci gaba da yawa, dan ai na san masu yawo ne ko a duniya. Ka duba ƙasashen da musulunci yake da ƙarfi irin su Indonesia da sauransu, ka duba yadda ake ci gaba saboda ɗan kwatantawa da mai da hankali kan harkokin addini. Amma mu ba ma ci gaban da ya kamata mu samu. Allah ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, mu sani cewa wannan alƙur'ani shine wasu suka zargi manzon Allah cewa wannan alƙur'anin ƙirƙiro shi yayi. Allah ta'ala ya ce idan ƙirƙiro shi yayi, su ma su je su kawo irin shi in suna da gaskiya. Suka yi nihin kasa. Babu ko shakka wannan littafi na Allah alƙur'ani, ko lokacin da aka ce annabi ya rasu, alƙur'anin nan ba haɗe yake ba. Zamanin Abubakar aka ce a zo a haɗe ƙur'ani wuri guda, sai da aka yi amfani da masanan ƙur'ani. Kaga waɗannan alarammomi gwanaye da kake gani masu karanta ƙur'ani cikin al'umma, wani tsaro ne da Allah ya aje ya ba alƙur'ani. Waɗannan gwanaye da kake gani suna da matuƙar muhimmanci. Yawa, ni abin da ban yarda da shi da jiya da yau da gobe ban yarda da shi shine bara. Ita bara ba ta da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa. Ita bara, bara daban, koyon ƙur'ani daban. Babu al'ummar da suke da falala a cikinmu irin waɗannan gwanayen ƙur'ani. Amma kuma bara ba musulunci ba ce. Shi yasa ba ka ga Bahaushe kaɗai ke bara. Yawwa, binnan Yarbawa ba su da malamai? Ka taɓa ganin bai rabe da kwanan bara? Sai Bahaushe. Almajirai 70 bu su yi nan kamar ƙudan zuma, 30 su yi nan, 20 su yi nan. A'a, wanda ya aika ɗansa karatun ƙur'ani ya kyauta, amma ya haɗa mai da buhun masara da buhun shinkafa da kayan abinci. Ba kai ka haife shi ba? Ka haifi ɗa ka sako ma duniya ta ce maka ana haka ne? A ina Allah ya faɗi haka? A ina musulunci ya faɗi haka? Bara daban, karatun ƙur'ani daban. Allah ka gyara.